Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. A labaran da muke da su a yau. Ɗan wasa Harry Maguire zai rasa muƙamin kyaftin ɗinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan bazarar. Ko da kuwa ɗan wasan ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewa ɗan wasa Bruno Fernandes zai zama sabon kyaftin ɗin ƙungiyar a ƙarƙashin mai horarwa Erik ten Hag, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana sha'awar ɗaukar mai tsaron raga Anatoliy Trubin a matsayin wanda zai mai mata gurbin mai tsaron ragar ta Andre Onana. A cewar ɗan jarida Fabrizio Romano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a halin yanzu tana ganawa kai tsaye da Trubin a yunƙurinta na ƙulla yarjejeniya da golan ɗan ƙasar Ukraine domin maye mata gurbin Andre Onana. A nan kuma, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta aike wa ɗan wasanta Lamine Yamal ta yin kwantiragin shekaru 5 ta hannun wakilinsa Jorge Mendes, tare da inganta albashin matashin ɗan wasan. Ana sa ran yarjejeniyar za ta kammala nan ba da jimawa ba. Barcelona na fatan sanar da yarjejeniya a hukumance lokacin da matashin ɗan wasan zai cika shekaru 16 a duniya a ranar 13 ga watan Yuli. A wani labari kuma ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Ray Parlour ya bayyana cewa matashin ɗan wasa Kieran Tierney ya kamata ya bar ƙungiyar ta Gunners ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, domin hakan zai yi ma'ana a kan makomarsa. Parlour ya shaida jaridar Talksport. An bayyana cewa Kieran Tierney ya rasa gurbinsa dai tun bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sayi ɗan wasa Zinchenko daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Marc Cucurella, ya samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma tayi daga ƙungiyoyin Saudi Pro League, amma Standard Evening London ta bayyana cewa Cucurella bai shi da sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Cucurella dai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shekara ɗaya da ta wuce daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan kuɗi fam miliyan 62. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a shirye take ta fara yunƙurin siyan ɗan wasa Harvey Barnes a wannan makon akan kuɗi kusan fam miliyan 25. Tun da farko dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City tana son a biya ta fam miliyan 60 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan gaban nata na gefe. Amma ƙungiyar Eddie Howe tana da ƙwarin gwiwar cimma yarjejeniya akan farashi ƙalilan, in ji jaridar Daily Mail. A nan kuma an bayyana cewa matashin ɗan wasa Joao Felix, wanda ya zauna zaman aro a kakar wasan da ta gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, zai bar ƙungiyarsa ta Atletico Madrid zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan bazarar, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin miƙa sabon tayi a kan ɗan wasa Harry Kane, wanda zai kai kusan euro miliyan 80, domin ganin tasi ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. Sai dai an bayyana cewa duk da ƙari a cikin tayin nata, ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ƙi amincewa da wannan tayin, kamar yadda jaridar Daily Mail ta bayyana. Wata ƙididdiga ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta zama ƙungiya ta biyu a fagen wasan ƙwallon ƙafa a duniya da take da darajar 'yan wasanta da suka kai darajar sama da euro biliyan 1, in ji ƙididdigar Transfer Market. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na shirin siyan ɗan wasan gaba Mauro Icardi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG a kan biyan euro miliyan 10. Tuni dai an cimma sharuɗan sirri, an amince, kuma ana dab da kammala yarjejeniyar, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta musanta cewa ta ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma ta ce ba su da alaƙa da ɗan wasan a wannan lokacin. A wannan matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta tunanin ɗaukar ɗan wasa Mbappe a wannan bazarar, wanda zai sa ta kashe jimillar sama da euro miliyan 400 a kasuwancin da ta yi a bazara. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun kwammace su jira har zuwa shekarar 2024, lokacin da ɗan wasa Mbappe zai ƙare kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, in ji jaridar Marca. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino.
ya bayyana ganawar da ya shirya kafin fara kakar wasa mai zuwa tare da ɗan wasa Mudryk. Pochettino ya bayyana cewa zan same shi kafin ya zo sansanin tawagar ƙungiyarmu a tunkarar kakar wasa mai zuwa. Ina matuƙar son ganinsa kuma ina son shi a ƙungiyar ta Chelsea. Sannan ina tsara dabarun da za su taimaka masa ya kasance a matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take buƙatar sa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta kammala siyan mai tsaron raga Andre Onana a mako mai zuwa bayan sun cimma amincewar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kan cinikin mai tsaron ragar, kamar yadda Daily Mail ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya shirya ya siyar da 'yan wasan ƙungiyar wanda suka haɗa da Harry Maguire, Jadon Sancho, Fred da Scott McTominay a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, in ji jaridar Sunday Mirror. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan cinikin ɗan wasan gabanta Folarin Balogun, in ji Mail on Sunday. Haka zalika, a nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli suna zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach Ko Itakura, kamar yadda jaridar Sky Deutschland ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta ga matakin da ɗan wasan gabanta Kylian Mbappe zai yanke nan da kwanaki masu zuwa kafin ƙungiyar ta bayyana farashin ɗan wasan a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma a hukumance an tabbatar ɗan wasa Lucas Hernandez ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kan yarjejeniyar ƙunshin kuɗi euro miliyan 45. An kammala yarjejeniyar kuma an sanya hannu. Sabon ɗan wasan baya na tsaron bayan tsakiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta maye gurbinsa da shi shine ɗan wasa Kim Min Jae, wanda za a bayyana shi a hukumance daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zarge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace Yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausat Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausat Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.